Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin na Rai Dangin Goro. Shirin nan da kan ilimantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. Nan a cikin littafin Na Gani Ina So wanda Marliya Ibrahim Abubakar ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka je a can ƙasar Switzerland, Yaya Abubakar yana baiwa Sha'awa na labarin ainihin abin da ya faru, da har yake cewa wato zuwan ki gida hutu sai 'yan tsegumi suka kai musu labarin ki, nan fa hankali ya ƙara tashi, hanyar salwantar ki suke nema ruwa a jallo. Kawo yau da nake baki labarin Sha'awa na tu, kuma farkon haɗuwanmu ban san ki ba, ban gane ki ba saboda cikakke mace. Magana da na faɗa wa AQ an yi mana baiko, na faɗa ne don ya banne in sake da ke, ina tsoron akwai soyayya tsakanin ku a lokacin. Kuma wannan labari da kike ji duk Murtala ne yake sanar da ni, da kuma wanda mama ta faɗa mun, da wanda na gani da ido na, na ji da kunne na. To kin ji dalilin da ya sa ranar da na je Muhammad baya lafiya na yi masa sannu don karya sharaɗin bokan nan. Na san Allah ne ya saka miki ke da ‘yan uwanki, zai ɗaukar muku fansa daga iyayena ta hanyata, shi yasa ya jarabe ni da sonki. In har na rasa ki to ba ni da wani abun yi a wannan duniyar, na rasu ne kawai. Ina ƙaunaki, ƙaunar da wata kalma ba za ta iya bayani ba. To ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ya Abubakar ya ci gaba da cewa yau kwanaki 2 kenan Murtala ya kira ni ya sanar da ni mutuwar baban. To ban sanar da ke ba don bana so in tashi hankalinki ga karatunki. To kada wannan labari da na baki ya sa ki guje ni. Ina so ni da ke mu tsaya mu samu hanyar warware matsalar. Kin ga da ba na son ki ba zan sanar da ke sirrin mahaifana ba, idan kuma na ɓata miki rai to don Allah ki yi haƙuri. Tun lokacin da ya fara bani labarin wannan rikitaccen al'amari ni da shi kuka muke. Wannan bakin labarin ya tsorata ni, ji na tamkar mutane ke yawo suna yaƙi a ciki da makaman ƙare dangi. Zuciyata ta riƙa harbawa a hankali, can ta tsaya cak. Ganin na faɗo daga kan kujera, AQ ya tabbatar ciwon zuciyata ne ya tashi. Don haka a guje ya ƙaraso gare ni, bai bi ta kan yaya ba domin ya ji ko me ke faruwa. Shi kuwa yaya jiye da ma bai sanar da ni ba. Baki ɗaya likitocin abin ya gigita tunaninsu. AQ yana tausayin rayuwarsa, amma yau ya tabbatar akwai tashin hankali ga rayuwata. Na fi shi shiga matsala da ruɗani. Ya tausaya wa yaya irin son da yake mun, ganin tun da aka kai ni Safa da Marwa kawai yake yi a ɗakin, hawaye na bin idonsa. Dole saboda yadda aka yi ƙoƙarin ganin na yi numfashi abin ya ƙi, aka jona mun na'urar da ke taimakawa mutum don yin numfashi. Sai da na kwana 3 a haka, yayin da 'yan kyawawan samarin suka shiga ruɗani da tashin hankali ganin ina shirin kuɓuce musu. Ba sa iya cin abinci, ɗaukar darasi ya gagare su, baki ɗayan al'amuransu sun tsaya cak. Yanzu ne kowanne daga cikinsu ya tabbatar yana ƙaunata, ƙaunata haƙiƙa. Yanzu ne kowanne daga cikinsu ya gano ɗan uwansa na iya mutuwa ta sanadiyar rashina. Amma halin da nake ciki yasa ba wanda ya bi ta kan wani, suna dai jiran tsammani. To, a gida Najeriya kuwa kakana Alhaji ne yana tattara takardun ɗakin sai ga wasiƙar da babana ya bashi. Ya je wurin Umma da ke kwance kan tabarmar roba a tsakar gida, gefen ta sallaya ce da Alƙur'ani mai girma, da alama karatu ta gama. Sai ya kwala Momi kira. Bayan ta karaso ya ba wa Umma takardar ya ce ta karanta musu. Sai ta fara karantawa kamar haka. Assalamu alaikum. Sha'awanatu, ba zan tsaya dogon zance gare ki ba domin rayuwa ta yi karanci gare ni. Ciwo ya riga ya cinye zuciyar ma'abociyar ƙauna gare ku. Baƙin cikin rashin ku ya addabi rayuwata.
Ina roƙon alfarma gare ki, don Allah ki roƙan min gafara wurin ummanki. Abin da ya sa ban rubuta da sunanta ba, ƙila ta ƙi karantawa, amma ke na san soyayyar ɗa da mahaifi zai sa ki karanta. Na yi kuka mara iyaka wanda bai amfani ni da komai ba. Na yi nadamar ganin duk yadda nake son ummanki aka sa na wulaƙanta ta, na ci mutuncinta, na aibata ta, na ɓata mata suna tare da nuna halin ko in kula ga al'amarinku. Wannan duk ba laifina ba ne, laifin ɗan uwana ne Sani da matarsa sai Fatima. Sun raba ni da ku, ba zan daina faɗar Allah ya min sakayya ba har numfashina na ƙarshe a duniya. Na san irin abubuwan da na yi mata da wuya ta iya yafe mun, amma ta jure, kar hakan ya hana ni kwanciyar kabari, ta yafe mun. Ina jin kunyar momi da Alhaji, sun yadda da ni na ci amanarsu. Ya zan yi da alhaki? Na yi kuskure, kuma na ji suna batun Abubakar na son ki. To shi ɗana ne kamar ki, yadda na yadda da tarbiyyarki haka na yadda da tasa. Sai dai iyayensa sun ja masa, ban yafe ba har abada in kika aure shi, ko da shi kaɗai ya rage namiji a duniya. Iyayensa su ne ummul aba'isin tarwatsa rayuwarmu baki ɗaya. Na yi da na sanin zamantowar Sani jinina, domin baya ƙauna ta bare rayuwata, baya son abin da na haifa. Kuma dukiyata baki ɗaya tana hannunsa, sai dai ko da wasa ban yadda ku yi masa magana gado ba. Idan na mutu ku ƙyale shi da Allah, ku dogara da Allah, da yaddarsa ba za ku wulaƙanta ba. Za su ga ƙarshen su tun a duniya. Ku zuba ido. Yin wani yunƙuri gare shi na iya ƙarasa tarwatsa rayuwarku. Ba lallai ne lokacin da za ki samu saƙona ina raye ba, ina so ki riƙe a ranki na mutu da son ku a raina da mahaifiyarku da ƙannanki wanda ban sani ba. Allah ya albarkaci rayuwarku. ‘Yata, rayuwa abin tsoro ce, an ce wai mutum mugun ice. Lokacin da na ɗebo a rayuwa ya ƙare, ina neman addu'a ki gare ni, ki roƙa min gafara Allah. Ina alfahari da ku, Allah kuma ya saka ɗimbin albarka ga karatunki, ya sada fuskokinmu da alheri a Dar es Salaam. Abbanki. To tun da Ummu ta fara karanta wannan wasiƙa ba wanda ya motsa a cikinsu sai hawaye, babu wanda ya iya lallashin wani a cikinsu. Alhaji ne ta maza ya ce da su, ina so ku ɗauka a rayuwarku bawan Allah nan bai taɓa yin wani laifi a gare ku ba, kamar yadda ya faɗa ba laifinsa ba ne, idan ma ya yi to ya nemi afuwa, don haka a ya masa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi mai afuwa ne kuma yana ƙaunar bayansa masu afuwa. Daga ƙarshe musu albishir da gidan aljanna. Ku bi shi da kyakkyawar addu'a, kuma wasiyar da ya bari za mu cika insha Allah. Magana gado kuwa ko ba a yi haka ba ma mu ba ruwanmu da wani gado, ga Allah muka dogara. Al'amarinsu baya cikin rayuwarmu, da su da babu duk ɗaya. Allah ya jibanci al'amarinmu, domin shi ne mai jibantar al'amarin wanda ya yi imani. Muna kuma nema masu shiryar Allah, domin shi ke shiryar da wanda ya so. Doguwar addu'a suka karanta gare shi. To a ɗaya ɓangaren Murtala ne kwance a kan gado, kwance yake yana kallon hotona kamar yadda ya saba, wai ashe sai da ya kai hoton aka yi masa kwafi. Ya shigala sosai fiye da kullum, shi yasa har Safiya ta shigo ba tare da saninsa ba, ta faɗa samansa tare da faɗin, ha ba dalin, me kake yi ne? Ya ce, banza kawai, me haka? Wallahi sai na wulaƙanta ki idan kina shiga al'amari na irin haka kai tsaye. Yi tsaki tare da ƙoƙarin ɓoye hoton ƙarƙashin filo, amma ina ya makaro, domin tuni ta fige hoton cikin zafin nama, cikin ɓacin rai ta shiga yin magana, amma ban taɓa sanin ba ka da mutunci kuma kaiwawa ba ne sai yau. Ya ce, idan ba kina son in lallasa ki a gidan nan ba to ki bani hotona. Ta ce, kai ya ishe ka sauna, kai da ganin wannan ai ka san tafi ƙarfin irin ku ƙananan 'yan bariki. Ya ce, idan shi ne ke ma ita ɗin ce, ga shi kin kawo kanki nema na? Saukan mari kawai ya ji sai da ya dafe kunci.
Cikin tsananin ɓacin rai ko ya ɗaga hannunsa ya rama, har sai da ya haɗa mata da hauri. Da kama hoton ko ta yayyaga gutsi-gutsi ta watsa masa a fuska. Ta ce, kuma ka san yadda za ka yi da wannan cikin, dama abin da ya kawo ne kenan, tunda na gaji da wata robar hana haihuwar banza ana wahalar da rayuwata. Tana magana ne cikin gadara. Ya ce, eh lalle yarinya, ina jin kin samu taɓin hankali, za kuwa ki ci na jaki a gidan nan. Ciki ki rasa wanda za ki ce yayi sai ni? Ke fa yar uwata ce, dama ana hakan ko dama don ki ja min sharri kike shigowa ɗaki na? Kawai tun dare bai miki ba, ki je ki nemi uban yaron jikinki. Ta ce, Murtala kenan, ka fa bani mamaki, ka bani dariya, kuma ka bani sha'awa. Kai sanin kanka ne da rashin uwa akan yi uwar ɗaki, kuma na yi lissafi na gane wata na 3 kenan ban je wurin kowa ba sai kai. Wajibi ne ka san abun yi, ko wallahi in haifan maka abun kunya kai da iyayenka. To jin tana neman ta yi masa rashin kunya ya hasala shi, bai san lokacin da ya sa kafa ya shura ta waje ba, ya mai da kyaure ya rufe. Takaicinsa biyu, na farko hotonsa da ta yaga, na biyu yarinyar da yake hauka a kanta yayansa ke so, kuma ya san tafi ƙarfinsa, bata ma san da zamansa ba. To tun da ya turo ta waje ya rufe ƙofar, take zaune tana huci tsawon lokaci, sannan ta nufi ɗakin mahaifiyarta ta tarar da ita a zaune. Nazir a gefe yana kukan sai ta bashi ₦10 ya siyo balon. Da janyo ta miƙa masa ya fita, ta mai da kallonta ga Safiya. Lafiya na ganki haka? Banni kawai mama, wai wancan banzan har ya isa ya wulaƙanta ni saboda wata jaka. Ai wallahi sai na koya masa hankali, na faɗa masa abin ya tsaya mu samu mafita, wai ba ruwansa, in ba don maza na maza ba me zan yi da shi mama? Yaro dai yaro ne, yanzu shi me ya nufin sa ya faɗa miki ƙasa ido ko me? Shi da nake son idan mun kwashi rabonmu ko da shi a ɗan kanga, amma kira mun shi. Mama ya fi rufe ɗakin. To bari in je da kaina. Bayan ta je da ƙyar ta samu ya buɗe ɗakin, ya zo ta shirya su, ta ba su kuɗi a je a zubar da cikin. Sai dai ya nuna mata shi fa yana da wacce yake so, ta ce ta ji, ya je dai a kashe wannan zancen tukunna. To umma kuwa kowace rana kowane lokaci ta yi sallah, kukanta ga Allah ya ƙara kiyaye mata yaranta tare da roƙa wa mai gidanta gafara da kuma rahamar Allah. Bata taɓa kawowa a ranta cewar su anti ne sanadiyar mutuwar 'ya'yanta ba. Ta ɗauka cewa kwanansu ne kawai ya ƙare, ba wanda ya isa ya cutar da wani sai da yarda Allah. A lokacin Muhammad yana aji 3 a sakandare, je ka dawo ta maza da ke nan ba tsari. To a can ƙasar Switzerland, ya kiwu zaune yake gefen gadon da take kwance, na'ura na aiki mata numfashi, ga ta kamar kai magana ta amsa, amma ina ji wasu hawaye sun bi hukuncinsa. Bai damu da share su ba, domin idan da sabo ya saba da zubarsu. Ya ɗauki hannunta ya ɗora daidai inda hawayen ke zubowa, ya ce, kin ji yadda hawaye na ke gudu suna bari na saboda kin ki tashi? Ki tausaya min ki tashi, don Allah karki mutu ki bani. Rayuwa ta ba ta da wani amfani, na ƙasassa ce in babu ki. Ko kin taɓa jin inda mutum ya rayu zuciyarsa ba ta harbawa? Idan har mutum baya rayuwa sai da zuciya, to na kusa barin duniyar, domin tawa zuciyar ta mutu ganin taki zuciyar ba ta aiki. Ki buɗe idonki don san Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko zan ji daɗi ko zan ji sanyi a raina. Ashe za ki iya ƙin yi min magana kwanaki 3, please? Yana magana ne yayin da hawayen ke ɗiga akan tafin hannuna, ya ɗauki hannun tare da ɗorawa akan ƙirjinsa da ke matuƙar ɓallawa, ya ce, ki ji yadda zuciyata ke neman dagargajewa don tsoron rashinki. Buɗe ƙyauren da aka yi ya sa shi miƙewa a firgice, hankalinsa ya ƙara tashi ganin yadda likitan ya shigo tamkar walƙiya yana ƙoƙarin cire mata na'urar da ke manne a hancinta. Likita, ta mutu ne? Ya naga kana cire mata na'urar, ta daina mata amfani ne? AQ ne ke tambayar likitan cikin kuka. Likitan ya dube shi tare da tausayawa yana ce masa, ban mutu ba, za a cire na'urar ne saboda ta nuna zuciyata ta fara harbawa a hankali. Yana magana ne cikin Turanci. Kafin fitar likitan ya ce, idan na buɗe ido AQ ya je ya shaida masa. Ya yi zuru yana kallon fuskata, can ya gana buɗe idona tare da kiran sunansa. Ya riƙe ni yana kukan murna, da ƙyar ya sake ni ya je kira likita. Ba likitan ya gama yi min 'yan aune-aunensa sai ya ce ba inda ke min ciwo. Na ce ƙarfin jikina ne kawai ba na ji. Ya ce wa AQ ya je ya kawo wani abu in ci, zan ɗan ji ƙwari sai a yi min allura. Na ce ti kawai zan sha. Shi ya kama ne ya taimaka min na je bayi ya yi min brush, da kansa ya riƙa bani a baki har sai da na ce na ƙoshi. Aka zo allurar, ya ce sai dai a yi min ita a hannu, wai a gida an min allura ta kumbura kafafuna duka biyu. Duk da bana jin daɗi sai da na yi murmushi, na san dai kishi ne. Bayan fitar likitan na dubi AQ, na ga duk ya faɗa. Yadda ga yana kallon sa ya ce, lafiya kike kallo na? Na ce me ya ramar da kai haka ka wani sauya? Ya ce ramar dole ce, na yi ta zulumin rashin ki ne, ina tsoron ki mutu ki banni, na san zan shiga tashin hankali, ƙarshe ma in mutu. Na ce karatu ba ya aka yi da shi? Ya ce wani karatu, zuciya ba lafiya, ni da yayanki san ba ma zuwa ɗaukar lacca. Raina na ji yayi matuƙar ɓaci da ya ambace yaya. Take zuciyata ta fara yi min tariyar abin da ya faɗa min. Na ce AQ, in har kana son mu shirya kar ka kome min zancen yaya, ba na so, raina ɓaci yake yi, don Allah ka daina. Juya min baya yi cikin alamu na ɓacin rai ya ce ki sani cewar tun kafin ki san ni kika san Abubakar ɗan uwanki ne, to hannunka kuwa baya ruɓewa ka cire kayar. Irin son da yake miki ne ya sa shi fallasa miki sirrin iyayensa, wanda ya kamata ki sani da wanda bai kamata ba. Idan baya ƙaunarki ba zai damu da rashin lafiyarki ba, kullum fa yana kuka yana tsoron rashin ki. Kuma ki sani da baya ƙaunarki domin Allah, daga ranar da ya gane ke ‘yar uwarsa ce wadda iyayensa suka tsana, ba zai sake kula ki ba. Ke ina mai tabbatar miki duk mazan duniya idan kika cire ni to babu wanda yake son ki da gaskiya zai riƙe ki da amana irin Abubakar. Na zama shaida a kan haka, kuma idan kin lura duk abubuwan da ya baki labarin su ba wani abu mai nuni da cewar ya yi wani abu da hannunsa don cutar da ke da ‘yan uwanki. Hasali ma sai ya zama mai ba da kariya. To ina so in tabbatar miki in har kika wulaƙanta shi kika ƙi shi sai fa Allah ya muku hisabi. Dan uwanki ne, ko kin ki ko kin so akwai zumunci tsakaninku, kuma babu gaba a musulunci. Allah zai iya ɗauke fuskarsa ta rahama daga gare ki domin kin yanke abin da ya ce a sadar. Abubakar mutum ne na gari, baya neman mata, baya shaye-shaye, ke ko yarinya ba shi da ita. Kin fi kowa sanin halayyarsa. Kar ki zama daga cikin mutane waɗanda sun sani suke take sani. Wanda duk ya yi maka laifi ya gane ya yi har ya zo ya nemi afuwa, ai ya kamata a yafe masa. Allahn da ya halicce mu fa ai ya zama mai yawan afuwa. Ki wace ce da ba za ki yi koyi da faɗar Allah ba? Kina ƙaunar rahamarsa kuwa? Don me za ki tsani ɗan uwanki saboda wani dalili maras tushe? Idan bacci kike to ya kamata ki farka. Ya kamata ki yi amfani da iliminki ki taimaki musulunci da musulmi. Yanzu idan kika wulaƙanta shi har ya gaje ya haƙura da irin son da yake miki, ba kya tunanin faruwar wani abu nan gaba? Ba kya tunanin don ya ga abin da zai cutar da ke ba zai nemi kare ki ba tun da kika wulaƙanta shi? Ki tunani mana. Duk wannan zancen nawa ba yana nufin zan janye ba ne, a'a, har abada ina ƙaunar ki tare da muradin aurenki da izinin Allah. Ban faɗa don in ɓata miki rai ba, shi aure nufi ne na Allah. Rabon kwaɗo kuwa baya hawa sama, wani baya auren matar wani. Ki tunani mana, yanzu idan na sa kika rabu da ɗan uwanki mai ƙaunarki, shin a cikin sauran 'yan uwansa akwai wani mai ƙaunarki? Bayan na riga na san yana son ki, ya san ina son ki, shin don me zan tilasta masa rabuwa da ki? Saboda kishin ki? Na san irin halin da zai shiga. Sannan zan ce na bi faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa.
Kin ga in na raba ku na zalunce shi, imani na ya raunana, zai iya mutuwa idan ya rasa ki. Shin zan ce na bi sunna? Don haka na roƙi alfarma gare ki, ki share komai na batun iyaye da ‘yan uwansa, ki karɓi soyayyarsa saboda Allah ba don ni ba. Ku yi rabuwan mutunci. Musulmi ko ina yake a duniya ɗan uwan musulmi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce Allah yana sasanci a tsakanin musulmi ranar alkiyama. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku yi sasanci a tsakanin ‘yan uwanku, ki daure, ki cije, na san akwai wuya. Tun da ya fara magana na zura masa ido har ya ƙara shi, na yi matuƙar mamakin yadda yake jero zance haka ɗaya bayan ɗaya ba tare da damuwa ba, amma na tabbatar duka zancensa gaskiya ne, ba zai ɗora na hanyar da ya san za ta cutar da ni ba. Don haka da ya ji na yi shiru ya ɗora da cewa ko kuwa duk abin da na gama faɗa yanzu ta bayan kunnen ki ya bi, tunda na ji kin shiru. To, ki tausaya masa, ni na san yadda so yake azabtawa, haka kawai zaki min in tabbatar kina so na, kina son abin da nake so. Na ce na gode sosai da kulawarka, da ba ka so na ba za ka bani shawarar da za ta amfane ni ba. Na yafe masa, dama tsanar iyayensa ne ta shafe shi, amma komai ya wuce, ina maraba da shi. Na kuma san son da kake min ne ya janyo kake son ɗan uwana, jini na, komai mugun hali irin nasa. Na gode, Allah ya baka lada haɗa zumunci da sada zumunta, ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. Na gode sosai an gona. Sai murmushi ya ce, ka ji matata, ina matuƙar son ki.